Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Jagoran zuciya.
Zaman jiranki yana da tsaho kamar jiran tsawon shekaru. Ganinki yana yaye damuwar kamar jiran sabuwar rayuwa.
To Allah ya sa dai baka jira ni yadda damuwa za ta samu ƙofar aiko maka da kanta cikin zuciyarka ba.
Ban san damuwa ba, ko da na santa, haɗuwa da ke yayi fumatin duk wani damuwar da ke cikin raina.
Kana sa ina tuna asarar ɓata lokacina da na yi a baya. Kana sa ina fahimtar cewa yanzu ne lokacin da ya kamata a ce ina farin ciki. Kuma gashi nan ina yi.
Idan har tsayuwa za ta bani damar kallon cikin ƙwayar idonki, ba zan gaji ba, zan ci gaba da tsayuwar har na tsawon rayuwa, amma ba zan bata miki lokaci ba. Nemi guri ki zauna.
Kafin ku zauna, zan so ku nanata abin da kunnuwa na suka ji.
Sani.
Ai na ɗauka ba za ka iya kallon ƙwayar idona ba, ashe haka cin amana ya girma a cikin zuciyarka.
Kaga, ba abin da kake tunani ba ne, bai kamata ka ɗauke shi cin amana ba. Ya kamata ka sani ba ni ne na ci amanar ka ba, kai ne ka ci amanar kanka.
Daman haka munafunci yake ai, wallahi ka bani kunya. Ana cewa mata ne suke cuta, ashe maza ne. Ke kuma
Kada ka kuskura. Kada ku kuskura ka ce za ka gaya min maganganun da ka gaya masa, saboda sanin kanka ne ba zan iya jurar maganganun da suke fitowa daga bakinka ba.
Gafara can, dama mace mai mummunan hali irin naki, ai ba abin da ba za ki iya faɗa ba ai. Azzaluma macuciya kawai.
Kaga, ka san irin maganar da za ka riƙa gaya wa mutane. Ina ta lallaɓa ka amma na kana ƙoƙarin ka zaƙe da yawa.
Na ji labari a gari ana faɗa ai.
Wacce na so a baya ita ce abokina yanzu yake nema. Shi ne na bibiye ku, kuma gashi yanzu na zo na gani da idanuna.
Ka san me kake faɗa kuwa? Ka san tsakanina da ita tun farko? Me yasa kake da san kanka ne?
Kai ne ka tsaya kana ƙoƙarin yi masa bayani. Yana so na, me yasa bai tsaya ya fahimce ni ba? Yana so na, me yasa bai tsaya mun fahimce juna ba? Yana so na, me yasa bai iya riƙe daraja ta ya riƙe mutunci na ba? Kai ba kowa ba ne ba ce macuci wanda ya so ya zalunci rayuwata. Yanzu kuma na samu wanda zai sa ni farin ciki, shine kake ƙoƙarin ka katse min. Me nai maka? Ni kamara? To na rantse da Allah ina tabbatar maka da cewa sai ka yi da na sanin marina da kai a duniya.
Jagoran zuciya.
Ko sallama bai wa mutane ba. Wannan mutumin ban yarda da shi ba. Kuma wannan ya kamata a bincike shi. Ka ji mara sallan nan fa ban bai kunkuni ba na ga ya ɗauko yana raba mutane.
To ai wannan ba wani abu ba ne ai. Saboda babban dilan siminti ne.
Babban dilan siminti? Ya bi saura ne?
Shi fa inda yake samo nashi simintin. A can Al Ismail Trading Company and General Merchant. Wani gagarumin dilan simintin Dangote ne.
A ina yake?
Babban ofishinsu yana nan a garin Jos. Sannan duk inda ake buƙatan siminti a ko'ina ne a faɗin Najeriya, kai har da ma wajen Najeriya, suna iya kai maka.
Me sirrin nasararsa?
Rahusa, sauri da kuma cika alƙawari.
Shi kuma sai yake sarowa daga can yake sayarwa a nan kenan.
Amma fa a irin tsarin Al-Ismail na rahusa da cika alƙawari.
Kenan dai Al-Ismail Trading and General Merchant din su ne gatansa kenan.
Shi kuma gatan dukkan masu gine-gine ba.
Ƙwarai kuwa.
A yanka ta tashi an yi da mutum ya ji.
Abokina, ba magana bace ta gulma, magana ce ta business. Kai ma idan kana so zaka iya zama dila a yankin ku.
Damar ba ta tsaya akan mutum ɗaya kawai ba, ku ba kuna iya samu. Kawai abin da za ku yi, ku nemi Al Ismail Trading and General Merchants akan waɗannan contacts ɗin.
Jagoran zuciya.
Ni kamara? Yanzu akan wannan wawuyar yarinyar zaka mare ni? Ka zaɓe ta kenan a kaina?
Baka da hankali. Dan kaga ina ƙoƙarin ririta ka, ka san girman abin da kai kuwa? Wallahi bari ka ji, ba da kai na ta dace ba, ba ta dace da mutum irinka mai son kansa ba. Ta same ni kuma na yi alkawarin zan faranta mata ko da hakan zai kashe ka.
Ok, fine. Amma ina so ka sani, mun tashi tun muna yara ba mu taɓa samun matsala ba sai akan wannan. To ina son ka sani daga yau ka rasa aboki, ka rasa ni.
Sai me? So what? Je ka mana.
Ɗan uwana, ka yi haƙuri.
Bashi, bashi ya tafi, je ka mana.
Ku yi haƙuri. Haka nake da sa baki a hurumin da bai shafe ni ba saboda daraja ɗan adam.
Ya zaɓe ta, ya nuna min ban da wata daraja a wajen shi.
Bai zaɓe ta ba, ita ce ta zaɓe ta raba ku da juna. Saboda da zaran kun ba zuciyanku dama shaiɗan ya yi wasa a ciki, to shikenan. So wani abu ne shu'umi mai hatsabibanci. Wata kifiya ce da ke sukan zuciya duk ƙarfinta. Wani ruwa ne da ke haɗe duk wani kwale-kwalen da ta shiga cikinta. Wata wuta ce da ke cinye duk wani karmamin da ya shiga cikinta. Wata guguwa ce da ke lalata duk wani abin da ya zo gabanta. So ya sha haɗa masarautu faɗa da yaƙi a zubar da jini. So ya daɗe yana zama sanadiyan lalata alaƙan uba da ɗa. So ya daɗe yana sa ‘ya'ya su bijirewa iyaye. So ya daɗe yana sa duniya ta zage mutum. So ya daɗe yana lalata mutumin kirki ya zama na banza. So ya daɗe yana sa aboki da aboki su zama abokanan gaba. Saboda haka so shu'umi ne kuma so illa ne. Don haka kada ku bari so ya zama dalilin lalata alaƙanku. Kada ku bari wata daga can wani guri ta zo ta lalata alaƙanku. Idan kuka natsu kai da kai Ba za ku amfani komai ba sai ita. Idan har da ta iya haɗa ku rigima, to ba masoyiyan kirki ba ce. Ku yi tunani, kar ku bari wani abu ya zo ya lalata alaƙanku. Kada ku yarda ku yi abin kunya akan soyayya. Kada so ya zalunce ku.
Masoyi bai da dalili, yin so ya wuce ayi misali. Mai so waza ya zo ya warware kullum.
Na bar ku lafiya.
So yara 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 rara rere yara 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 rara rere.
A wannan waje da kuke gani, maganar ma'adanai ake kawai. Sannan magana ake na Al-Ismail Trading and General Merchant, masu sayan duk wani nau'i na ma'adanai daga ko'ina a faɗin ƙasar nan, kai har ma da maƙwabtan ƙasa. A nan Al-Ismail muna sayan tin, wato kuza, mai matakin daraja daga 65% har zuwa 70%. Haka kuma monazite, musamman wanda ya zo daga Adamawa ko Taraba, wanda ke da matakin daraja daga 85% zuwa 90%.
Sai kuma iron, shi kuma muna karɓar daga 50% abin da ya yi sama.
A Al-Ismail, da zarar ka sauke kayanka, tun kafin zufan jikinka ya tsantsame, za a biya ka kuɗinka. Ana gwadawa sai biya. Domin tuntuɓa kai tsaye, ido da ido, babban ofishinmu yana nan opposite Jos University Permanent Site, Zaria Road. Sai kun zo, ko kuma in ce sai mun ji daga gare ku.
Jagoran zuciya, jagoran zuciya. Masoyi bai da dalili, yin so ya wuce ayi misali. Mai so waza ya zo ya warware kullum so yara yara.